A duk lokacin da baka tsoron Allah, to fa kana iya aikata komai. Idza lam tastahi fasna ma shi'ita. A daidai lokacin da cece kuce yawaita a arewacin Najeriya game da abin da wata matashiya da wani matashi suka aikata, da tona asirin bidiyon ta da matashin ya ta hanyar sakin bidiyon a social media, wanda aka yi tofin alatsi ne da Allah wadai game da irin waɗannan miyagun ayyuka, game da nuna alhini da tausaya ita wannan matashiya game da wannan bakar kaddara da ta faɗa mata na tonuwar asiri, ba wai zunubin da ta aikata ba, domin zunubi ganganci ne, amma tonuwar asirin da fallasa irin wannan bakar kaddara ce. To sai ga wata kadiyar ta taso, wani mummunan al'amarin wanda ya fi wancan muni, na'am, ya fi wancan muni, ya fi wancan hatsari, inda kuma dai arewacin Najeriya hukumar Hizba ta kama wasu matasa guda uku kamar da kuke ganin su a cikin wannan hoto. Waɗannan matasa ma'aurata ne, kowanne yana da matarsa. Abin takaici, sai suka riƙa musayar mata, wai aran mata kamar yadda aka faɗi. Ta hakika irin wannan mugun abu ya ƙazanta. Bari mu sanya muku hirar da hukumar Hizba ta yi da su waɗannan matasa, duk da yake an ɓoye matan, ba a saka zanta da su, wataƙila domin kiyaye mutuncinsu. Galibi zaka samu irin wannan idan ta faru, abin kunya yana karewa ne akan ya mace banda ɗa namiji. Wataƙila wannan yana cikin dalilin da ta sa ba a nuna su ba, sai aka nuna mazan, duk da yake su ma sun juya bayan su, ba a ga fuskokin su ba. Kai, tir da wannan abu, Allah wadai da wannan abu. Allah ka shirye al'ummar mu, ka cire al'ummar mu daga irin waɗannan miyagun ayyuka. Ba dole musibu su riƙa bibiyan mu ba. Ta ina ne zamu zauna muna ta zagin shugabanni bayan mu ne manyan azzaluman shugabanni da muke aikata miyagun laifukan da suke gayyato mana musibu irin waɗannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya su tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Wanda Allah ya shiryar shine asalin shiryayye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Wanda kuma Allah ya batar, to babu mai iya tseratar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da mu. Salatin Allah da daraja da girma da ɗaukaka su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa masu girma da sahabbansa maɗaukaka da duk wanda ya biyo baya da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Allah, muna gode ma da ka sa mana haske na musulunci. Na sake gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya. Godiya marar adadi ga Allah subhanahu wataala da ya sake ara mana lokaci cikin ayyuka na alkhairi wanda muke musu take da amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Cikin aiki na Hizba, yau na yi karo da abin da tunda na fara aiki ban yi karo da irinsa ba sai a yau ɗin nan. Na ƙarƙarewa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musifa ta yi girman gaske, wanda yake raye zai ga abu da yawa. Wasu tawagar al'umma da suka same ni a jiya da daddare sun kira na waya cewa ga wata masifa da ta kunno kai a cikinsu, suna so in taka wa abun burki. A jama'ar Huddadi, ina muku godiya. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya girmama wannan tafiya tamu mai albarka. Ciki aka samu ɓata gari wanda suka samu wata da'awa, wannan zai iya ara wannan matarsa, wannan ya ara wannan matarsa, wannan ya ara wannan matarsa. Kai, wannan musifa da mite kama muna musulmai ce an zo da wannan kalar sabon iskanci ba mu san shi ba. Akwai aurarrakin da musulunci ya zo ya yi tamfoli da su. Da akwai nikahu shaja'a, wato aure ne na jarumta. Idan wato akwai gwarzo a gari, sai mutum ya ɗauko matarsa sai ya kai ta ta kwanta da wannan gwarzon, wai in ta samu ciki ta haifi gwarzo jarumi irinsa. Musulunci da ya zo sai ya tamfoli da wannan. Akwai kuma auren ba ni gishiri in ba ka manda ko shine na ɗauko ƙanwata na baka, ka ɗauko ƙanwarka ka bani. Musulunci da ya zo sai ya tamfoli da wannan. Akwai nikahul mut'a, shine idan ka sa hannunka a aljihu haka, Abin da ka danƙo ka miƙa ya zamo sadaki, daga lokacin matar ta zama matarka. Musulunci da ya zo sai ya tamfoli da wannan auren, ya bar mu da auren mutuwa. Shine abin da nake nufi da auren mutuwa: ko dai kai ka mutu ka bar matar, ko dai matar ta mutu ta barka, ba a fatan kuma auren ya mutu. Wannan shine auren mutuwa wanda musulunci ya mutu ya tafi ya zo ya bar mu da shi, a kansa kuma muke. Amma wani ya ari matar wani, kai ma ka tafi ka je gun wata matar wani, wannan ya aro, a inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai tsaye wannan sunansa zina ƙarara. Abin da yake mallakawa mutum mace, in ji manzon Allah, shine la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidain al-adalaini wa sigatil aqal. Ba a samun aure sai da abubuwa guda huɗu: wali, sadaki, shaidu, siga. In aka samu wannan, shine aure ya samu. Ko a auren Kiristanci akwai alkawari, akwai kuma biya. Sai an je an zauna an ƙulla alkawarin, sai kuma a yi maka kuɗi, sai kuma ka biya. Ba haka kawai wai mutum ya ɗauki matarsa, to ɗanɗananta ya gaza mar kenan, sai kuma ya je gun matar wani. Wannan ni tun da nake aikin Hizba ma ban taɓa karo da wannan iskancin ba sai yanzu. So da haka waɗannan mutane, duk da sun tabbatar wa kansu haka suke, mu mun zauna da su, mun karanta musu, da su da mabiyansu da suke ƙauyuka, saƙo ya kai musu cewa a hir wannan abu muka sake jinsa, to lalle zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki wanda ba a zaton irinsa ga duk waɗanda suke da wannan ɗabi'a. Yanzu mun zamo mun musu gargaɗi, wa ma kunna mu'azzibina hatta na basu rasul. Bai zamo mu zamo muku masu azaba ba har sai mun aiko muku manzo. So da haka mun musu gargaɗi, wanda suke ji suna kallo, har abin nan yake nema ya kwari ba a gaggauta gaya mana ba. Da kun bari wannan masifar sai ta shafe su, ta shafe mu, ta shafi wanda suke kewaye da mu, wanda bala'i ne marar adadi wanda ba a ma san iyakarsa ba. So da haka lalle waɗannan tafiya, wannan tafiya mun barranta da waɗannan mutane. Kuma ga shugaban Huddadu yana faɗa, shi ma ya barranta da wannan tafiyar. Kuma daga yanzu ka gaya musu ba sa cikin tafiyarka, ka kuma kore su. Ba tafiyar Allah wannan. Za su cutar da kai, za su cutar da tafiyar, za su cutar da ɗariƙar, za su cutar da addinin Allah, su cutar da musuluncin baki da. So da ka barranta da su, kuma gaya wa duniya baka tare da su, dan ba tafiyar kirki ba ce wannan. Iskancin su kawai suka ɗauko. Don haka wannan ina faɗa da kakkausar murya, lalle lalle idan muka sake samun ƙyaras na yaɗa wannan da'awa, to lalle zan keta wa wanda ya zo da abin a riga irin ta hukuma, don ya gane cewa a taka shi, don ya gane cewa akwai danshi a gurin da yake tafiya. Wannan shine kaɗan daga cikin saƙonnin. Ban sani ba ko da tambaya. Na'am.
Akaramakallah, ya aka samu nasarar bayyana su wayannan wadda ake zargi da wannan wato sabon al'amari da ya zo?
To, alhamdulillah, yadda aka samu a ita ƙungiya ta Huddadu, su ne suka ga ya dace su zo su same ni su gaya mun. Tun shekaran jiya suke alkawari, ni kuma bana nan. Jiya saƙonsu ya same ni, yau kuma na ce a gayyato su. Suka kuma zo suka gaya mun cewa ga su kuma mutanen nan suna yawo da sunansu, suna cewa a cikinsu suke, kuma ga irin aikin da suke yi. Kuma da muka gayyato su, sun bayyana mun cewa eh, har ma da ɗaya daga ciki ya ce ya samo ne daga tafiyar Allah da manzo.
Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da ƙarshe dai ya dawo ya ƙaryata kansa. Na ce to a ina aka samu wannan? Ya ce su ne asas, su suka ƙirƙiro kayansu. Na ce to malaminsu shine shaidan. Wannan tafiya ce, babban jagoran ciki shine shaidan. So daga ƙungiyar ne su suka zo suka same ni suka gaya mu.
So aka kalla, kamar yanzu zuwa yanzu mutane nawa ne wadda aka same su da shi wannan laifin?
Bakwai.
Ok, mutum bakwai ne kenan.
Ga uku maza, guda biyu ba mu samu nasarar samun su ba, ga kuma huɗu mata. In an tara kaga huɗu ga uku, bakwai zai bayar, mutum bakwai ne.
Na wani gida za a yi wa al'umma da ke kallon mu na duniya gaba ɗaya na ganin wannan nasara da aka samu, kuma domin ƙara wayar da kan al'umma, duba da wasu za su iya tsintar abun a kai tsaye? Yanzu haka muna yin kai tsaye ne kuma mutane suna kallo, za su zo a ɗan musu briefing ko a ce a yi summarizing abin daga farko, yanayin yadda abin ya taso da kuma ƙarshe da kuma mata penalty ɗin da zai faru, ma'ana dokan da hukumar Hisba za ta gabatar a zuwa gaba.
To alhamdulillah, ka san kamar yadda na faɗa, wannan dai malamin su shedan ne. Wani kawai mafarkin su suka yi na iskanci, suka wayi gari suka ga cewa wai sun samu wata tafiya wanda za a shiga cikinta ta zamo musu umbrella, cewa wani zai iya arawa wani matarsa, wannan ma zai iya arawa wannan matarsa wanda ba ta da aure ba, kuma za a iya kiranta cikin tafiyar. Wai wannan in an samu haka akwai soyayya ciki, akwai ƙauna, akwai dai duk dai abubuwan da za su faɗa ɗin kawai kalar iskanci ne. So da haka ina kira ga mutane, abin da ƙungiyar Huddadu suka shi muke nema ga dukkan al'ummar duniya musulmai, shine wanda ya ga mummunan abu, in ji manzon Allah, wanda ya ga mummunan abu to ya kawar da hannunsa, wannan sai hukuma. Idan ba zai iya ba, ya kawar da harshensa, wannan sai malama. Idan ba zai iya ba, ya kyamata da zuciyarsa. Amma dai wannan rauni ne na imani. So da haka idan al'umma suka taru suna ga cewa ya dace duk abin da suka gani su taya mu. Kullum ina faɗa, shi faskare ba ƙarfi ba ne, dabara ne. Duk ran da mai ƙarfi ya koyi faskare, ranar za a ga yadda ake dukan itace. So da haka duk abubuwan da muke hikima ne, al'umma ne suke taya mu da addu'o'i. Ni kuma albasar sautu ne, ita kuma albasar sautu ba a yanke mata ganye. In aka baka ita, so ake ka kai ta cikin sakonta daidai. Ni al'umma suna taya ni da addu'a, wanda suke gari kuma da masu anguwanni da dagatai da bayin Allah na gari da malama, su kuma suna sanar da ni cewa anguwa kaza fa ana kaza. Ni kuma in zabura mu tashi a operation ko ba kwabo, su kuma su farga, su je su toshe abun cikin gaggawa. So kaga idan al'umma suna mana haka, to lallai mu kuma za mu daƙile abin cikin yardar Allah da kuma taimakonsa. Ina jin daɗi da irin maganganun al'umma bayi na gari da suke faɗa a kaina. An baka manta ba, a baya wannan ranar ta 5 ga wata da ita ce ranar da zaka zo nan ka kunna min kyamara, ranar da na ajiye aiki gaba ɗaya. Amma wasu ƙungiyoyi da wasu malaman gari suka zo suka yi zama da ni. Ina godewa ƙungiyar Izala da suka yi kwamiti a ƙarshen a wannan mai magana da su, Mala Aminu Fela, da sauran 'yan agaji da suka yi kwamiti, suka zo gurina suka ce ƙuduri da nake da shi na ma janye. Wasu samari sun zo Gudurmi ne, Guduriyus, sun ce in ban janye ƙudurin ba, kamar yadda ɗan ƙwallo in ya ce ya ajiye kuma ganiyarsa bata ƙare ba, ana kulob yana iya ƙarasa, to su ma a matsayinsu na 'yan gari za su yi ƙarata. Na ce musu ba za a zo wannan gabar ba insha Allah ta'ala, kuma na janye ƙudurin, tunda dai abin da kake yi lillahi ilallahi liwajen lahi kuma kalisa lillahi, to Allah zai zamo gatanka. Da na yi ɗamaran ajiye saboda ganin yadda al'umma kamar ko ba ruwansu da mu ne ma, masu hannu da shuni ba ruwansu da mu, masu mulki ba ruwansu da mu. To mu kawai sai dai fada ya fada ne kawai gatar mu. Kuma sarkin ya mana nisa sosai, kafin mu samu sarkin wani abun an cimma da yaƙi. Kaga akwai damuwa kenan. Iya sarki ne gatan mu, duk da cewa yesu ko su din ma shine gatar tasu, amma dai muna jin haushin abubuwan da suke mana. Nan gaba kaɗan kuma zan tara, in na zo ƙarshe bayyana sunayen su ma mu ci gaba da yi.
Kuma yanzu ba za mu dinga karɓan umarni kai tsaye daga gurin kowa ba ma. Mu duk abin da ya saba wa Allah ko ya yi daidai da ra'ayinsu, in Allah da na alƙawarantar wa kaina ba zan sake bi ba. Ko ba za su dinga ɗauko abu mai wahala suna danƙa mu, kuma in mun zo neman gudunmuwa gurinsu suna zamewa, suna zuƙewa, suna gagarar taimakon mu ba. Ba za mu sake yi ba. Amma malaman addini da suke taimakon mu, ina jaddada godiya ta a shugaban majalisar malamai na Izala, Malam Muhammad Abdullahi, da irin tallafi da yake bamu na yan agajin da gudunmuwar shawara. Ina jaddada godiya ga provost ta Aminu Sale College of Education Azare. Ita yanzu a kai tsaye muna iya mata kutse ta bamu abin da muke so, rabi akan sanadin aiki, rabi kuma a matsayinta na uwarmu. To Allah ya kara mata lafiya da ɗaukaka. So wannan shine.
To masha Allah, sai na ƙarshe, yayin da ka ce zaka akwai buƙatar misali ko zarge-zarge da yawa daga ciki, duk da ba za mu nuna fuskokinsu ba saboda issues na yancin ɗan adam. Sannan za mu so misali mu ji ko da ta bakin ɗaya daga ciki, daga baya za mu ɗauki jawaban baya na ganin cewa da yawa daga cikin mun ɗauki labarin kuma babu ɗan wani magana a ciki daga cikin su.
Ai ga shugaban tafiyar Huddadin na kira shi.
Na'am.
Kuma ya kamata a ce yayi magana.
Eh to, bismillah.
Alhamdulillah, a kamar yadda dai 'yan uwa suka gani, suka ji, suka kuma shaida cewa a cikin wannan tafiyar tamu ta Wuddadu, a cikinta ne Ubangiji Maɗaukacin Sarki ya jarrabe mu da waɗansu mutane waɗanda suka wahalar da mu kuma suka cutar da mu. Ba mu san abin yana wakana ba, lokaci ɗaya sai Allah ya bayyana abin. Hakan ya sa muka zauna da su a kayin cewar an daina, suka yi alkawari cewar an daina. Bayan an ɗauki lokaci sama da shekara guda, sai abin ya ƙara bayyana, sai ya tabbatar da cewar a lalle ba a daina ba kenan. To a wannan karo na biyu shine dukkanin 'yan uwa sun fusata, saboda daga farko mutane suna ganin abin ma hankali ba zai iya kamawa ba, a ce ɗan adam zai iya yin wannan abin. Sai mutane suke ganin cewar tunda sun yi nadama sun kuma tabbatar da cewar sun daina, to a yi haƙuri a tafi tare da su a matsayin sun daina. To lokacin da abu karo na biyu ya ƙara bayyana, daga nan ne kuma 'yan uwa suka san cewa to ko da a ce sun daina ma, ko da a ce sun ce sun daina, to hankali ba zai kwanta ba. To haka dai abubuwa suna gudana da mu, kamar ni wanda nake kamar ni ne jagaba a cikin wannan tafiya ta wannan makarantar, da kuma wasu manya daga cikin wannan makarantar, suna jajircewa, suna yin iya ƙoƙarinsu don su ga cewar an dakatar da abin. Idan bai dakata ba, ya zamto su waɗannan mutanen sun yi nisa da mu, ya zamana babu mu babu su kenan. Mun musu uzuri na farko, an yi uzuri na biyu. To daga ƙarshe har abin ya kai ya kawo, bayan wani abu ya ƙara bindawa, wanda aka zauna da su manyan gaba ɗaya, har ta kai ga iyayensu, aka yi ta yin zama dai da wasu malaman mana gari domin a ga an shawo kan abin, domin a lokacin iya abu guda uku ma ake magana a kai. Na farko su ne babu su babu mu. Na biyu kuma shine duk inda suka shiga a cikin abin da za su yi kansu danganta kanmu da su. Na uku kuma shine babu shiga duk abin da ya shafi layin makaranta ko 'yan makaranta. To daga baya ina kyautata cewar su manya da suke cikin wannan tafiyar, domin ba su dakata ba, suna bincike kuma suna bibiyar abin don sanin yadda aka kwana da kuma sanin matakin da za a ɗauka. Wataƙila sun lura da cewar matakin dole sai ya kawo zuwa nan kafin a warware shi. Da haka muke gode wa Allah Maɗaukacin Sarki da ya kawo mu wannan guri, wanda muke sa ran cewar in Allah ya yarda ba za mu tashi a wannan gurin ba sai dukkanin burinmu ya cika. Kuma muna roƙon Allah, sannan muna roƙon shi kwamanda ya ba da gudunmawa na Hizba da duk iya abin da zai iya dan ganin lamarin ya tafi daidai, in ma su daina, in ma su yi can su rabu da mu. To wannan dai shine a taƙaice abin da za mu faɗa.
Malam Sagir, akwai wani mataki da suka ko akwai abin da suka dogara da shi ne a karan farko na hujjoji da suka baku a lokacin da kuka musu uzuri?
Eh, gaskiyar magana shine babu wata hujja wacce hankali zai ɗauka. Shi dai ya ce mafarki yake yi, sai a ce masa a yi magana da wance. Idan an yi magana da wance, idan ta miƙa wuya, to za ta samu kusanci zuwa ga Allah da abin da ya kama da haka. To kaga babu wani dalili. Sai dai mu mun yi wani amfani ne da kula da yanayi na kasancewar suna tare da mu tsawon lokaci, sai muke ganin cewar maimakon mu yi iya ƙoƙarinmu ganin mun barranta da su, babu mu babu su, gwanda mu yi iya ƙoƙarinmu don su gyaru, a ce sun daina abin da suke yi, an tafi daidai. To wannan uzuri da muka yi kuma, to shine kuma cikin ikon Allah ba mu ƙara jin motsin abin yana faruwa ba. Dan gaba ɗaya 'yan uwa da ni mun tafi akan cewar wannan lamarin ya mutu, an daina tunda aka masa wannan gargaɗi na farko. Domin an ɗauki lokaci, sai bayan shekara ɗaya da 'yan watanni sai aka ƙara samun labarin cewar abun fa ba a daina ba. To wannan karo na ukun shine ya tabbatar wa 'yan uwa cewa idan an zauna da su an yi alkawarin sun daina ma, in sun ce sun daina ma, hankali ba zai ɗauka ba, domin a baya sun ce sun daina kuma ba su daina ba. Sai har aka bi ta kayin zuwa ga iyaye nasu kenan, ga Malam Umar wanda zai yi ƙarin bayani, wanda ina ga da shi ma mun je mun samu iyayensu da magana a kayin hakan. Muka nemi alfarmar ma ko za su iyayensu za su sa su tashi, saboda gidansu yana kusa da gidanmu da makarantarmu. Muka nemi alfarmar iyayen nasu dai, haka dai aka yi ta kai kawo daga wasu daga cikin manya 'yan makaranta har dai abin ya kawo yanzu. A Malam Sabiya, ga Malam Umar, ina ga zai Na.
Na ƙarshe. A ƙarshe.
To.
Shin kuna tare da su ne a yanzu kamar da saurari ko kuma?
Ni zan faɗi dokar mu.
Na.
Masha Allah.
To.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama abin da zan ƙara a kan batun da shehi ya yi shine, a tun a karo na biyu da abin ya sake bindawa, sai da shehu ya ɗauki mataki akan haka, yake cewa za a ainihin barranta da su. Kuma sai da aka tara maulidi na ainihin annabi, ranar da yake maulidin gidansa, a ranar yana kan mumbari ya ainihin yi shela a bakin lasafika, ya sanarwa duk mutanen da suke wannan gurin maulidin cewar ya barranta da su. Ya kama sunan wane da wane da wane, an kama mutum kusan biyar: Salisu, Abbati mai babban suna, Awwalu, Bashir da Khalid da Abbati. Wayannan sai da aka kama sunansu, an barranta da su, babu su babu mu. Sannan kuma duk wadda suka je masa da wani abu na bayani, to ya sani ba daga gurinmu ba ne, kuma babu hannunmu a cikin tafiyarsu, babu hannunsu a cikin tafiyarmu. Wannan shine ainihin tafiyar da aka yi karo na biyu. Shi yasa muka ainihin ga da abin ya zo kan na uku, muka ce to ba za mu bira ba sai mun kawo hukuma dan a ɗauka mana mataki a kai.
To alhamdulillahi, kusan gani ya kori ji, tunda shi shugaba na Huddadu na shiyar Katagum, wato Sheikh Malam Sagir, ya yi bayani akan su wa'annan mutane. Sun faɗi nasu a baya, sun yi uzuri. Mu kuma idan an taɓa addinin Allah, to mu namu babu uzuri, zantarwa kawai muke yi. Daga yau 5 ga watan 5 na 2026, a 5 ga watan 5 na 2026, yawwa, 5 ga watan 5, yawwa, yau Talata 5 ga watan 5 na shekara ta 2026, wayannan mutane su biyar mun haramta musu zuwa makarantar Huddadin gaba ɗaya, kuma ko da jama'ar Huddadin suna tare da su, mu mun haramta musu. Na ɗaya kenan. Na biyu shine wannan da'awar ba wai muna lallamun su ba ne, ba ɗan iskan da zai ƙara kwatankwacin abin da ya kama da ita ma mun hana, kar kuma mu yadda mu ƙara jin muryar kowa. Wannan ba addinin Allah ba ne, kuma ba zan yi shiru ba, kuma mun hana. Na uku shine za mu kira iyayensu da iyayen matansu, domin ɗaya daga cikinsu Ita tun da aka ba da aranta a wani, aka sake ba da aranta a wani, ita ta yaji auren ya mutu. Sauran matan sun riga da ƙaramar ƙwaƙwalwa ne da matan, sun ɗora su akan cewa mafarki aka yi daga manzon Allah. Kaga su matan suna cikin duhu. Ku sani cewa wallahi wallahi wanda ya sannantar da abu mai kyau yana da ladan nasa da ladan wanda ya gani ya kwaikwaya har ya zuwa ranar tashin alkiyama, cewar manzon Allah. Duk wanda ya sannantar da abu mai mummuna yana da alhakin nasa da alhakin wanda ya gani ya kwaikwaya har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Addalla alal khairi ka fa'ilihi wa dalla alal sharri ka fa'ilihi. So da haka wannan kira da tun a baya aka yi musu uzuri, ai shi yasa suka ɗauka ma ko za su dinga ɓuya suna kayansu, tunda ba ganin su za a yi ba. Duk abin da kaga mutum yana nuku-nuku a cikinsa, wal ismu ma haka fi nafsika wa karihat an yadala alaihin nas. Duk abin da ya kaikayi a zuciya kana jin kar jama'a su sani, to wannan kai tsaye sunansa sabo. Don haka mun ja layi daga yau 5 ga watan 5, wannan da'awa mun hana ta a wannan gari namu mai albarka, a shiyar da nake wakilta na lokal gamman guda bakwai. Duk wanda na ƙara jin muryarsa da wannan da'awa, to wabillahi azimu la ilaha illa huwa, zan gurfanar da shi ga hukumar da za ta kai shi ga yanke hukunci. So da ba za ma mu lamunta ba. Mun haramta musu zuwa makaranta daga yanzu, wannan zaman da muka yi na yanzu. Mun haramta musu shiga cikin ɗalibai da tattaunawa da su. Mun haramta musu mu'amala da sunan huddadu gaba ɗaya. Mun haramta, mun haramta. Wannan shine dokar hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi daga bakin ni wakilinta Ridwan Muhammad Kairan, Principal Coordinator Superintendent na wannan Bauchi State Shari'a Commission, kuma mai kula da shiyar Katagum, wato Katagum Zone.
Masha Allah.